Bismillahir Rahmanir Rahim. Masifaffiyar ƙauna kashi na 14. Ganin ita ke kallo a lokacin ya kafe ta da ido ƙur, ya kuma sa ya sa ta miƙe tsaye a hankali tare da share idanunta. Jikinta ko ina ya ɗauki kakkarwa kamar mazari. Da hannu ya mata alamu ta zo, da sauri ta tafi gaban mansion ɗin hawa hawa 10 kes ɗin wajen ta yi, sannan kuma ta kai gaban kujerar nashi. Kasa jure yadda ya cika mata a idanu ta da sauri ta kneel down. Ta kulle idanunta gam, cikin harshen Turanci ta ce mai, "Please, I'm sorry, I'm not repeat my mistake again. Don Allah kar ka sa a dake ni, I'm really sorry. Please, please and please." Sai kuma ta fashe da kuka a hankali, jikinta na ɓari. Har a lokacin idanunta a kulle, wani irin tsoro ne a ranta ba na wasa ba. Bata taba kuma ganin irin this set of mutane ba, ko kuma set of life ɗin nan. She is not used to any of this a rayuwarta ma. Daga iyayenta sai Maryam, su kaɗai ne in her life. Wannan set of people ɗin fa da ba ma ta san takamaiman menene su ba. Musulmi ne ko Kiristan ne? Gabaki ɗaya compound ɗin yayi tsit. Babu abin da kake ji sai sautin sheshshekar kukanta. Sosai Waziri ke kallon kyakkyawan yaron da kuma bai san me yasa ba. Amma yaron ya yi mugun capturing attention ɗin shi at a glance. Don gyaran murya ya dai, sannan kuma strictly ya ce, "Open your eyes." Da sauri ta buɗe idanunta da har sun soma kumbura tsabagen kuka, amma kuma bata kalle shi ba. Kanta a ƙasa da yake, a natse ya ce mata, "What is your name?" A hankali cikin muryar shi ba na namiji ba kuma ba na mace ba, mai daɗin sauraro da information ɗin Hausanta ta ce, "My name is Khalid Muhammad. How old are you?" Waziri ya yi magana har a lokacin kuma bai ɗauki idanun shi kallon da kanshi ba. A hankali ce, "I'm 19 years old." Shiru Waziri ya yi kamar mai nazarin abu, ya ce, "Why are you crying? Baka san kuka na mata ba ne? Mazan this kingdom ba sa kuka. So why are you crying?" Haɗiye busasshen yawun da ya rage a bakinta sai ta shiga kuma kama wandonta ta wajen cinya tana ja tana riƙewa tsabagen yadda gabanta ke faɗuwa kamar 'yar ƙaramar yarinya ta ce, "I'm scared for the first time." Sai Wazirin ya murmushi irin na manya na manya ɗin nan. Sannan hankali ce, "Stop being scared, okay?" Gyaɗa mai kai ta yi a hankali ita ma, sannan ya ce, "Stand up and go back to your place." Tashi ta yi da saurinta ta juya ta fara sauka daga kan dakalin. Waziri ya ce, "And stop crying and behave like a man." Gyaɗa mai kai ta yi ta koma wajenta ta tsuguna kamar yadda kowa kenan a tsugunna ɗan a lokacin. Gyaran murya Waziri ya sannan ya ce, "Rise." Tashi tsaye suka yi kuma. Babban baristan nan ne dai ɗan tsohon jiya ya matso gaba tare da wani book, cikin harshen Turanci ce, "You are all welcome to wannan kingdom ɗin," in ji wazirinmu mai albarka, mai martaba da kuma tausayi. Na san yawancin ku suna jin yunwa sun kuma gaji, amma kar ku damu. Abinci mai daɗi da kuma makwanci lafiyayye na jiran ku a various wajajen aikin ku. Idan kun ji sunayen ku, ku fito gaba. Guards za su kuma tafi da su, za su tafi da ku wajen aikin ku, ku ci, ku yi bacci, ku huta, ku fara aikatau gobe. Aka yi tsit ana kuma sauraron shi. Ya fara kiran sunayen yara su 20 ya kira suka fito, aka ce masu za a kai su poultry house. Wucewa aka yi da su aka sa su a mota. Aka sake kiran 20 aka ce su suna factory house. Aka kira wasu kuma 20 suna water company. Aka kira wasu 20 din suna farm. Cikin su dai har da Anas. Ya mata ba yana kallo suka kwaso kayan su daga motar su suka tafi da su a wata motar. Ya rage ba su fi su 50 ba a filin. Kiran sunayen aka ci gaba da yi, ta ji an kira ta Khalid Muhammad. A hankali ta fito zuwa gaba. Daidai nan ne ta ga Waziri ya gyara murya, hakan ya sa barista ya juyo. Ya duka ya kai kunnen nasa wajen bakin Wazirin. Ya mai raɗa abu. Gyaɗa mai kai yayi ya tashi ya juya ya kalli Fatima ya ce mata, "Khalid, go back to your place." A hankali ta juya ta koma wajen ta koma wajen take tsayuwanta ta tsaya. Tana gani aka kira duka yaran tatas aka tafi da su, ya rage saura ita ɗaya kacal a fili. Sannan Waziri ya tashi yana tafiyar ƙasaita ya shiga ciki. Barista ya kalli ɗaya daga cikin guard ɗin ya ce, "A bashi abincin shi, Otun zai ma aiki. Otun zai ma aiki." Duk da bata san menene Otun ɗin ba, amma kuma ta gane wannan sarkin da ya mata magana shine suke kira da Otun. Barista na gama magana shi ma ya juya shiga ciki. Da ya ga cikin guard ɗin gidan ne ya kalle ta ya ce, Ɗaya daga cikin guards ɗin ne ya kalle ta ya ce, "Let's go." Tashi ta a hankali, har a lokacin gabanta na faɗuwa. Gani yadda take rayuwa cikin maza, ta bi su ɗakin da suka kai ta ɗin. Zama ta a hankali a ƙasa, ba a wani jima ba aka kawo mata lafiyayyen tuwon semovita da miyan agushi. Ga wani daskararren dan ƙareren nama da sai da kuma ta ƙara buɗe ido tana kallon naman, don ya yi kan wani irin ƙaramin jariri girma. Ɗaya daga cikin security ɗin da suka tuƙo motar tasu ne ya fashe da dariya don tuntuni suke kallon shi, ya ce, "Dala jibi ɗan ƙauye, an gaya maka nan Kano ne? Yarbawa haka suke cin nama ƙatun ƙatun. Yi maza ka ci abinci, yanzun nan za ku fita." Dukar da kanta ta yi, ta yi bismillah ta fara cin abincin. Tana cin loma ɗaya ta fara tari saboda yaji. Nan ma security ɗin da suka hau mata dariya kamar za su suma. Da gudu ta hau goron, ta ɗauki goron ruwanta ta buɗe ta sha. Tana kallon abincin, gashi shegen yunwa take ji. Ci gaba da cin tuwon ta yi, ba ta wani kuma dangwalen miyar sosai. Ba ta wani dangwalen miyar sosai ba don yajin ya fi ƙarfinta. A haka ta cinye ta, sannan kuma ta ƙarasa shanye ruwan ba tare da ta ci naman ba. Saboda tsoron yaji ma. Kamar jiran ta ake wani sabon guard ɗin. Wannan uniform nashi daban ya shigo ce mata, "Let's go." Tashi ta suka fita, ba ma ya bari ta wanke ko da hannunta, sai dai ta lashe yatsun nata ta, sannan ta ga sun kuma fita daga compound ɗin. Sun yi compound ɗin White Mansion. Buɗe sliding glass door ɗin guard ɗin yayi, suka kuma shiga. Wani dan ƙareren falo ne mai girman shi ya kusan duka gidan nasu na Kano. Wasu lafiyayyen kujeru ne aka zuba da bata kuma taɓa ganin irinsu ba. Sai lallausan kafet da tana tafiya a kai tana kallon shi. Don tunani ma take yi ko katifa ne, ga dan ƙareren kujerun Wazirin da ke zaune a kai shi kaɗai a falo yana kallon su. Har gaban shi suka je, guard ɗin ya tsuguna, hakan ya sa ita ma ta tsuguna da sauri. Da Yarbanci guard ɗin ya ce, "Allah ya taimaki Otun, ga yaron nan." Gyaɗa mai kai Waziri, hakan ya sa ya wuce ya fita. Sai da ya rufe sliding door ɗin sannan Waziri ya juya ya kalle ta, har lokacin kanta a ƙasa. A natse ya ce, "Rise and sit." Tashi ta yi, sannan kuma ta zauna akan kafet ɗin a hankali tare da kuma lankwashe kafa a gabanta na faɗuwa. Gyaran murya Waziri ya cikin Turanci yake mata magana don ya san yaron daga North yake. Ya ce, "Look at me." A hankali kamar wacce ke tsoro ta ɗaga kanta ta kalle shi, ƙirjinta na dukan uku uku. Dan ya mugun ma cika mata ido. Gyaran murya ya sake yi, sannan ya fara magana cike da isa da girman kai da gadara gabaki ɗaya da kuma kakkausan murya ce, "Na sa an barka a nan ne sabida you are going to work for me." Ya nuna mashi kanshi, sannan ya sake gyaran murya kamar mai crack throat ya kalle ta ya ce, "Your work is very simple. Sarkina yana da yaro ɗaya namiji duk duniya, sunan shi Oluwatobi Tajuddin Adewale. Right now baya Najeriya, but kwanan nan zai dawo. Zaka dawo errand boy ɗinsa. Kai zaka dinga mai komi da yake so da kuma da yake buƙata. Aikinka ɗaya ne, tunda kana tare da shi ko da yaushe ne, ka dinga kuma haddace komai da yake yi. Ko da waye magana, ko ma menene, ko ma me yake yi. Kullum ina zuwa fada da safe, ina barin shi da yamma wuraren 6. Idan na zo zan tafi, kafin ma kuma na fito ina so na same ka a parking space. Ka sanar da ni komi nashi, komi da yayi ranar. Sai kuma aikin ka na biyu shine ɗauko rahoton komai Prince yayi, ka zo ka sanar da ni. Kana ji na?" Da sauri ta gyaɗa mai kai, ya gyaɗa kai ya ce, "Good. Sannan duk randa ka kuskura ka sanar da wani aikin da kake mini, kashinka ya bushe. Sai na batar da kai daga doron ƙasa, sai na batar da kai daga doron ƙasar nan. Understood?" Da sauri ta ce, "Yes sir." Sake gyaɗa mai kai yayi, sannan kuma ya ce, "Yanzu zan tafi fada, zan nuna ma sarki na kai, sannan kuma na barka a can har ubangidan naka ya dawo. Prince, ka gane ai. Daga ranar kuma da ya duro ƙasar daga ranar da ya duro ƙasar nan, ranar zaka fara kawo man rahoto, ka gane?" A hankali ya ce, "Na gane." Da hannu a wulakance ya mai alamun dismiss. Haka kuma ya sanya ta tashi ta fice da sauri. A bakin ƙofar guard ɗin ya tare ta ya ce, "Tsaya a nan." Tsayawa ta a gurin kusan 20 minutes har ta gaji ma da tsayuwar, sannan ta ga wasu manyan-manyan haɗaɗɗun motoci jeep guda uku, sai Rolls Royce, sai kuma ta ga guard sun kuma buɗe ma Waziri ƙofa ya fito yana tafiya kamar ba zai yi ba.
Ya sauka daga set ɗin ya kuma hau Rolls Royce ɗin, suka kuma buɗe mashi ƙofa ya shiga. Ya zauna suka rufe, sannan ɗaya daga cikin guard ɗin ya kalli Fatima ya ce, "Zo ka shiga nan." Saukowa a hankali ta shiga motar da yake nuna mata. Ita kaɗai ce a bayan motar, sai guard guda biyu a gaba, ɗaya na tuƙi, ɗaya kuma na zaune a ɗayan kujerar. Ta ga an tada motar an fita daga gidan. Tafiyan kusan minti 10 suka yi zuwa kuma 15, ta gansa a gaban wani layi mai kama da estate. A gaban dan ƙareren gate line an rubuta Oba of Lagos Palace, fadan sarkin Lagos kenan. Ana ganin motar tasu, masu gadin da ke tsaye da kuma uniform suka buɗe gate ɗin, sannan suka duka alamun gaisuwa, motoci suka shiga ciki suka wuce. Wani dogon layi ne da ta ga suna ta tafiya da ya ji interlock, sannan suka second a second gate kuma ta ga an ƙara buɗewa, sannan masu gadin suka duka gaida sarki, gaida waziri, kafin su shiga wani irin kuma dan ƙareren gida da girman shi yayi girman wani ƙauye ko gari ma. Ga status na nan dankare dan ƙareren lion da aka yi ya tsaya a bakin shi buɗe kamar zai haɗiye mutum. Ga wani ɓangare daban kuma na fakin motoci, motocin wajen kaɗai sun fi guda 35, haɗaɗɗun gaske ne irin waɗanda ba a taɓa magani ba. Ga sunayensu nan customized, ga wasu irin flowers da bata taɓa gani ba, ga kuma water treatment plant a compound ɗin da ya yi kamar ma round about. Ashe ma gidan farkon da ta fara zuwa ba gida ba ne. Guard ne su kusan 10 a kowane set case ɗin shiga palace ɗin. Suna sanye da wani uniform, gajeren wando blue da ya tsaya musu a gwiwa, sai kuma black T-shirt suka yi zanzaro da shi. Fakin motar waziri ya sannan suka fito suka buɗe mai, ita ma ta fito daga tata motar. A hankali yake tafiyan kamar ba zai taka ba har ya kai set case ɗin. Duka guard ɗin wajen suka zube suna mai kirari da yaransu da ba ta jin ma me suke cewa. Buɗe mai ƙofa ya shiga, yayin da ita kuma aka tsayar da ita a wajen ba tare da ta shiga ciki ba. Babban falo ne ba kaɗan ba, komi na falon fari ne da blue. Muƙarraban fada ne zazzaune, sai kuma wani babban hamshakin mutum da ke kan kujerar sarauta yana sanye da full kayan sarki, ane mai fifita, duk da dai ga AC da ke tashi a ɗakin, amma fifita ake mai. Mutum ya ɗan tsufa dan akalla zai yi shekara 70, baƙi ne ga furfura ko ina geman shi. Kowa na fadan zubewa suka yi a ƙasa suka yi suna kuma gaida waziri da ya shigo yana tafiyan ƙasaita, banda uba da ke zaune akan kujerar mulki. A hankali waziri ya ƙarasa gaban sarkin, sannan kuma ya zube a ƙasa cike da girmamawa. Cikin harshen yaran nasu ne ya ce, "Na gaishe ka da sarkina, da sirikina, ubangidana. Takawanka lafiya jikin jikan Oduduwa, baban babanka sarki, baban babanka sarki, baban baban babanka ma sarki. Takawanka lafiya baban Aromo Prince Oluwatubi Tijjani Tajuddini Adewale." A sannan ne sarki ya saki wani irin ƙayataccen murmushi, ya kai sandar sarautar shi da ke kan zaki na zinari ne ya ɗaura a bayan wazirin, ya ce, "Sannu da zuwa, tashi ka zo ka zauna, Otun." Tashi waziri ya ce, "Godiya nake sarkinmu, sarki haske." Kujeran da ke gefen daman sarki, wanda kuma bai kai na sarki girma ba ne, ya zauna yana gyara zama. Sarki ya dubi mutanen da ke mai magana sannan ya kalli waziri. Haka ya sa waziri ya matso da kunnen nashi, magana uba ya mai, sannan ya koma ya gyara zama. Gyara murya waziri ya ce, "Sarki na yanzu yana buƙatar hutawa, zai huta sannan zai yi tunanin maganganun ko me ma ya yanke zai sa a sanar da ku." Godiya suka yi sannan suka tashi suka fice, ya rage saura su kaɗai a falon. Oba ya ce, "Tuntuni I have been stressing myself. Ina ta magana baka zo da wuri ba, but I understand aikin da na saka ka ne shi ya sanya ban kuma kira ka ba. Amma duk da na gaji dai wallahi." Dariya waziri ɗin ya ce, "Na zo yanzu, wahalan ka ya ƙare sarki na. Komai kake so shi za a yi, jininka kuma jininka ya baka. Ko mun ki ko mun so dole mu bi ka." Dariya uba ya ce, "To ya aikin, ya kuka ƙare ne?" Nan waziri ya bashi full details ɗin komai da kuma waɗanda suka biya bashi da yaran da suka kuma shigo hannunsu aikatau. Sannan ya ce, "Amma na taho da wani yaro guda ɗaya, yanzu haka ma yana waje." A natse sarki ya ce, "Hi." Dan ya san ko mai waziri zai yana da dalili, shi ya sanya babu wanda ya san cikinsa da wajensa sai wazirin shi na dama Otun.
Gyara zama Waziri ya ce, "Prince Tobi na ɗaukar ma yaron nan." Ambaton Tobi da ya yi ne ya sa sarki ya saki wani irin kalan murmushi da ya sa shi ma Waziri ya yi murmushi ɗin cike da jin daɗi ya ce, "Tobi kullum in yana gida ƙorafi yake akan masu aikin shi na damun shi, sun cika girma, kaza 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 kaza, shi bai son su, bai son su, suna shigo mai ɗaki a hankali, idan kuma an bar shi ko takalmin shi ba zai iya sawa da kansa ba. Shi ya sanya da na ga yaron nan na ji ya shiga kuma raina. He is just 19 years old boy, very handsome boy, sarki na. Fulani Hausa boy ne from Maiduguri, but a Kano suke. He can't speak English, so communicating da Tobi ba zai mai wuya ba ma. He looks so innocent and charming, so I fell for the first time. Duk muka kori wa'annan manyan guard ɗin nan da Tobi ke complain baya so, kuma kaga muka bashi this small boy ɗin as his errand boy, bawan shi mai kula da shi. He will love it and appreciate you. This should be the perfect boy da zaka bashi a matsayin gift da zaran ya dawo. Ko ya ka gani, sarki na?" Ƙayataccen murmushi Oba ɗin ya ƙara saki ya ce, "Nobody can be better than you, Otun. Ina alfahari da zamanka abokina da na taso na kuma girma da kai. A yanzu kuma muke tsufa tare. Wani zubin ma har gani nake yi kamar ka ma fi ni son Tobi." Da sauri Otun ɗin ya kama bakin shi ya ce, "Wai wai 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 wai, kar kai saɓo fa, sarki na. Wannan ne abin da ban yarda ba kuma. Tobi is your entire life. In har za a haɗa son da nake yi ma Tobi da naka, ni ba ma son shi nake ba. Compare to naka ɗin. That our disturbing footballer. Ya magana?" To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.
Bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah.